Tashi domin insha Allah muna fatan Allah ya bashi darajar shahada. Wannan darajar shahada neman ta ake fa, neman ta ake. A ce lokacin da zaka mutu ya zama ƙaddaran mutuwar ka shahada ce, daraja ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da sahabbai, nawa kuke ƙirga shahidai a cikin al'ummata? Suka ce wanda aka kashe a yaƙin addinin musulunci. Yace in haka ne shahidai ba su da yawa. Ai yaƙin musulunci bai da yawa, in an yi ma zaka ga mafi yawanci ba a fiye kashe mutane da yawa ba, saboda yaƙi ne mai ka'idoji da dokoki. Yanzu yaƙin Badar duk kururuta shi da ake fa mutum 70 aka kashe a ciki. Duk kururuta yaƙin Badar da ake yi, saboda yaƙin musulunci yana da dokoki da ka'idoji, banda kashe kaza, banda kashe kaza, banda kashe kaza. Idan kaga yaƙi ana kashe mutane ka ci barkatai, yaƙi ne na duniyanci, yaƙi ne ba na musulunci ba. Shine zaka ga ana kashe jarirai, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi. Amma a yaƙin musulunci ba a wannan. Ana kashe masu ibada wanda ba ruwansu da yaƙi, suna zaune a ɗakin bauta a jefa musu bam. Wannan ba yaƙin musulunci ba ne, yaƙin musulunci ba a haka. Da haka manzo Allah ya ce in kun ce sai an yi mutuwar shahada a filin daga shine mutum yayi shahada, to ayin haka ne shahidai na kaɗan ne. Sai manzo Allah yake faɗo darajoji da hanyoyin da ake samun shahada. Yace man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk mutumin da aka zo za a yi masa fashi da makami, ko za a yi masa kwanta kwanta, ko za a yi masa kwacen waya, ya ce ba zan bayar ba, aka kashe shi, shahada yayi. Man qutila duna irdihi, duk wanda aka zo za a ci mutuncinsa ya tsaya ya kare mutuncinsa, manzo Allah ce shahada yayi. Man qutila duna ahlihi, wanda aka zo za a ci mutuncin iyalansa ya tsaya ya kare aka kashe shi, shahada yayi. Man qutila duna dinihi fa huwa shahid. To kaga insha Allah mai martaba sarki qutila duna irdihi, mutuncinsa aka keta aka kashe shi, wajen tsare mutuncinsa aka kashe shi, insha Allah yayi shahada. Manzo Allah ya ce wal mar'atu tamutu fi nifasiha fa hiya shahida. Macen da ta mutu sanadiyar biki, larurar ciki ce ta kashe ta, ko dai tare da haihuwa, ko sai da ta haihu ta game da wata cuta, cutar da ita zama ita ce sanadiyar ajalinta, shahidiya ce in dai musulma ce. Al-mabtun shahidun, wanda ya mutuwa da ciwon ciki shahada ne. Wal mad'un shahidun, wanda ya mutuwar annoba shahada ce. Wal ghariqu shahidun, wanda ya mutu a cikin ruwa musulmi shahada ce. Wa sahibul hadami, wanda gini ya rubto ya danne shi, shahada ce. Kai a ƙarshe duk bayan manzo Allah ya gama faɗar shahada sai ce man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firashi. Duk wanda ya ji gwabin mutuwar shahada da falalarta ya roƙo da gaske ce Allah ka sa in yi mutuwar shahada, ko bai yi mutuwar shahada ba a gida ya mutu akan tabar masa, manzo Allah ya ce a lahira cikin shahidai Allah zai tashi. Shi yasa duk sahabbai da Allah ya bari aka kashe su wannan darajar fa ya ba su. Waɗanda ba a kashe su a filin daga ba ya turo makiya suka kashe su a gida. Umar shahada yayi, tun kan ya mutu annabi ya ce shahada zai yi, kuma ba a filin daga aka kashe shi ba, dan ta'adda ne ya zo ya soka masa wuka. Uthmanu shahada yayi, yan ta'adda suka haura gidansa suka kashe shi. Husainu shahada yayi dan bai samu darajar yaƙi da kakansa ba. Husainu lokacin da aka yi Badar yana jariri ba zai iya ba, bai kai ba. Aka yi Uhudu, duk yaƙoƙin da annabi ya Husainu bai taɓa zuwa ba. To kuma Allah yana so ya girmama shi, sai ya ƙaddara masa waƙi'a ta Karbala dan ya samu shahada. To kaga wannan ba kaskanci ba ne, daraja ce. Shi yasa Allah yake ta gaya mana a Qur'ani, kuna tsammanin zan ƙyale ku ba sai na yi jarrabawa ba tsakanin ku dan in riki shahidai, wa yattakhidha minkum shuhada. Allah ce zan ta kawo jarraba a cikin ku dan in rinka tsame shahidai. Wani shahadarsa a hannun bandi zai yi ta, wani shahadarsa a hannun yan fashi da makami zai yi ta, wani shahadarsa a hannun barayin waya zai yi ta. To amma kai da yake baka da ilimin addini ko baka da wayewa ko baka kallon abin ta ɓangaren alheri, sharrin kawai kake kallo, sai ka rinka ganin kamar asara ce. Eh, asara ce ga wanda suka kashe shi, amma shi a wajensa fa daraja ce. Ba za ka gane haka ba sai an je tashin alkiyama. Su da suka kashe shi za su gane kuransu a ranar tashin alkiyama. Domin a ranar tashin alkiyama za su ga Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, su kuma an kaskantar da su, an wulaƙanta su. Ba dai ɗaukaka suke nema ta duniya ba, ba dai hutu suke nema na duniya ba, to sun gama, ba su ba hutu. Wallahi in dai a wannan hanya za su tafi, to su da babu hutu har abada. Ku tambayi waɗanda suke rayuwa da bandit ɗin nan, abin tausayi.
Ba wai ka tausaya musu ba, bala'in da Allah ya jefa su a ciki, kuɗin suke samu, amma kuɗin fa ba a cin su da daɗi. Kullum a wahala suke, in an kama su ka gansu a wulaƙance, a tozarce. Waɗanda suke kamawa ɗin sun fi su kyan gani. Yanzu da za a bayyana maka wanda bandit suka kama da shi bandit ɗin, wallahi sai kaga shi ya fi su kyan gani. Kuma sun karɓi kuɗin, sun karɓi kuɗin, sun karɓi kuɗin, amma zaman gari yaƙi, sai dai rayuwar daji, sai dai akan bishiyoyi, sai dai a ramukan koguna. Idan ana bala'in sanyi, kuɗin da suka karɓa a wajen mutane fa aka faɗa, da su suke yin makamashi don su ji ɗumi. Kaga bala'i ya isa bala'i. Da haka muna fatan duk waɗanda suke samun shahada ta irin wannan hanya, Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadarsu. Allah maɗaukin sarki ya yafa laifukansu, ya ba da haƙuri ga zuri'arsu, su kuma Allah ya cika musu ladansu. Su kuma masu yin, in suna da rabon shari'a, Allah ya shiryar da su. Idan ba su da rabon shari'a, Allah ya yi maganin su ta hanyar da ya fi mu sani, ta hanyar da ta fi dacewa. Su kuma waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin kula da tsaron al'umma, to muna roƙon su da Allah su ji tsoron Allah, su yi iya abin da suke iya wajen sauke nauyi da amanar al'umma. Kamar yadda na faɗa nake sake faɗa, tabbas a cikinsu akwai mutanen kirki wanda abin yana damun su, amma tabbas a ciki akwai maha'inta. To su ma maha'intan cikin su, idan suna da rabon shari'a, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabon shari'a, to su ma Allah ya sa bala'i ya ci su irin yadda yake cin sauran al'umma. Allah kuma ya tsare mu, ya kare mu, ya kare dukkanin al'ummar musulmi a duk inda suke baki ɗaya. To da haka dai manzo Allah ya ce la tamannaw liqa al aduwi, kada ku yi burin haɗuwa da abokin gaba. Dr. Fuad Abdul Baqi ya ce wani zai iya ce maka to ai burin gamuwa da abokin gaban shine jihadi. An gane ko? In ba a gamu da abokan gaban ba, to ya za a yi jihadin, to ya za a yi shahadar? Wal jihadu da'a, kuma ai shi jihadi biyayya ce ga Allah. Fa kaifa yunha ani da'a, ta ya za a rinka hana mutane su yi da'a ga Allah? To shine Fuad Abdul Baqi ce ujiba, irin me wannan tunanin an amsa masa tambayarsa bi annal mar'a, cewa shi mutum la yadri ma yaqulu ilaihi halu, bai san inda abin zai kai ba. Yanzu kana fatan jihadi, manufarka ba shine musulunci ya ɗaukaka ba? To sai a iya yin jihadin, ɗan abin da musulmin suke da shi na ragowar damar bautar Allah ɗin sai ta zo ta kuɓuce. Wani lokaci kafin ai jihadi zaka ga musulmi sun fi samun sukunin bautar Allah. Wani lokaci bayan jihadin musulmin sai su shiga cikin mummunan yanayi, tsanani da kunci. To shi yasa ba a fata, ai ta fatan zaman lafiya. Idan Allah ya kaddara abin zai faru ya zo faruwa, to kuma sai a nemi taimakon Allah, sai a jajirce. Awun nahyi ma fit tamanni, ko kuma abin da yasa aka hana wannan buri min suratul ijabi, kamar yana nuna jiji da kai ne. Duk mutumin da yake cika baki ai faɗa, ai kamar yana nuna ya isa ne. To shi ba musulunci in ka nuna ka isa, sai Allah ya baka da isarka. To da haka wasu malaman suka ce hikimar da yasa musulunci ya ce kar ai burin haɗuwa da abokan gaba, kar ai burin yaƙi, saboda mai burin yaƙi kamar yana nuna shi ya isa ne, kamar yana jiji da kansa ne. Walittikal ala nufusi, kuma kamar yana nuna shi dabararsa ta isan mai. Wani suqu bil quwwa, kuma kamar yana nuna ƙarfinsa ya kai, karansa ya kai tsaiko. Wa qillatul ihtimami bil adwi, kuma kamar yana raina abokan adawan ne. Wa tamanni shahada laysa multaziman li tamanni liqa'il adwi, shi ko burin shahada ba sai kai burin yaƙi ba. In shahada kake so, kai addu'a Allah ya baka shahada lokacin mutuwa. Shi Allah shi ya san wace irin shahada zai baka. Da yawa daga cikin sahabbai sun yi ta burin su mutu a yaƙi, amma aka yi yaƙuƙukan gaba ɗaya ba su mutu ba. To amma wannan burin da addu'ar da suka rinƙa yi tsakaninsu da Allah ta ya azurta su da shahada, sai Allah ya rinƙa kawo annoba annoba, sai suka rinƙa mutuwa a annoba. Idan kana karanta ɗa'unu amwas, wata annoba ce da aka yi a Madina, sahabbai da yawa sun mutu. To kaga manzo Allah ya ce mutuwar annoba ita ma shahada ce. Sahabban da da yawa ba su mutu a yaƙi ba, sai ga su sun mutu a annoba. Yanzu da wanda ya mutu a yaƙi da su duk sunansu sun yi ne shahada. A lahira duk za su gansu a sahu ɗaya. Wani ya ce wani ya aka ka zo nan bayan kai baka mutu a wajen yaƙi ba, sai ya ce to ai ni amai da guda ne ya taho da ni. Ko ba haka ba? Haka kar ka raina wanda ya tafi ta amai da gudawa, in dai musulmi ne shahada yayi. Ko kai ka ɗauka kawai sai wanda ya mutu a yaƙi, ba haka ba ne ba.
Wani za ku gamu da shi a aljanna, kana estate na shahidai, shi ma ka gan shi kusa da kusa da kai, ka ce ya wane, ya aka haka, ya na ganka kusa da ni bayan kai ba 'yan Boko Haram ne suka kashe ka ba? Sai ce to ai ni kuma ciwon ciki ne ya kulle minti 20 kawai na taho. Eh, akwai wanda haka ne. Yanzu wani ake gaya min shekaran jiya, minti 20 ƙasa da haka ma ciwon yana murɗe shi kan a kai shi asibiti ya mutu. Kaga in Allah ya da shahada yayi. Kaga irin waɗannan. Da haka manzo Allah ya ce wa sallallahu al'afiya, ku dai ku roki Allah zaman lafiya. Fa idza laqitumuhum, in kuka gamu da makiya, fasbiru, ku yi haƙuri, wa alamu, kuma ku sani, annal jannata, ita aljanna, ta ta zilal suyufi, ana samun ta a ƙarƙashin walƙawar takobi. Wannan kalma ce ta shiji'iyya, ba ta cin karo da abin da aka faɗa a baya. Idan soja ya zo filin daga, kana gaya masa kalmomin da za su sa masa me jarumta, kuma a lokaci guda kana saita masa tunaninsa kada ya zama ɗan ta'adda. Kada dan an kashe maka ɗan uwa hankalinka ya tashi, idonka ya rufe, kai ta sakar wuta ko ina kan mai uwa da wabi. Musulunci bai yarda da wannan ba. A'a, an kashe maka ɗan uwa, eh, zaka ji ba daɗi, amma ka kula da ƙa'ida, domin a kula da ƙa'idar ake nasara. Manzo Allah lokacin da aka kashe masa Sayyidina Hamza a yaƙin Uhud, hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, ya ci alwashi ya ce wallahi in na sake gamuwa da kafirai sai na ɗau fansar Hamza akan mutum 70 irinsu. Abin da suka yi wa Hamza ɗaya sai na yi wa mutum 70. Sai Allah ya ce a'a, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, in an maka kankara kai kankara, kar ai maka kankara kai na itace. Kuma sai Allah ya ce wala in sabartum, da ma za ka yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin. A cikin haƙuri ake samun ɗaukaka, ba a cikin ɗaukar fansa ba. Wane ya ma karama kun zama daidai, amma ya yi maka kana da ikon ramawa, ka yi haƙuri, ya san ba ƙarfinsa ka fi ba, to a nan ne ake samun girma da ɗaukaka. Shine Allah ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, mummuna da kyakkyawa ba sa zama ɗaya, amma da mummuna da mummuna ɗaya suke, da kyakkyawa da kyakkyawa ɗaya suke, amma da mummuna da kyakkyawa ba sa zama ɗaya. Sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, daka in za ka rama, rama da wacce tafi, amma mummuna kai kyakkyawa. In kai haka fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Ta haka ne maki yake dawowa masoyi. Ina fata an gane. Amma a ƙarshe sai Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda ake kimsawa wannan aidiyar yayi aiki da ita ya fahimta sai mai haƙuri. Ba wanda ake kimsawa wannan aidiyar ya yarda da ita yayi aiki da ita sai mai babban rabo. Yanzu kana so ka zama cikin masu babban rabo ko mai ƙaramin rabo? Da haka wannan kalma ce ta shiji'iyya, ƙarfafa gwiwa ce annabi yake wa sahabbai. Wa alamu, ku sani, annal jannata, ita aljanna, ta ta zilali suyufi, tana ƙarƙashin inuwar takubba. Ma'ana ku dage, duk abin da ya same ku a wannan tafarki, insha Allah aljanna ce tukuicin ku. Thumma qala, bayan annabi ya gama shirya dakarun yaƙin sa, sai kuma ya ɗaga hannu zai roƙa musu Allah, zai nema musu taimako a wajen mai gayya mai aiki. Sai ya ce Allahumma munzilal kitabi, ya Allah mai saukar da littafi. Nan littafi ba ana nufin Qur'ani kaɗai ba, duk wani littafi. Lafazin alkitab a nan mufrad ne, amma ana nufin jinsi da shi. Mai saukar da dukkan littattafai, attaura na ciki, Linjila na ciki, zabura na ciki, suhufi Ibrahim na ciki, suhufi Musa na ciki. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi min qablu hudan lin-nasi fa anzala at-taurata, haka ne, wa anzala at-taurata wal injil. Da haka duk littattafai Allah ne ya saukar da su. Da haka munzilal kitab ne saukar da littattafai ake nufi. Da haka an kawo suna mufradi amma da al aljinsiyya liya umma, kamar yadda Allah yake kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum kitaba, a madadin kutuba, mufrad ne urida bihi aljam. Da haka Ubangiji mai saukar da littattafai, wa mujriyas sahabi, mai gudanar da girgije. An gane ko? Hadari da zaka gani yana yawo a sama, wa yake juya shi? Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Da aka gudanar da hadari a sama aikin Allah ne, ba wata gwamnati da take iyawa. Ga hadari yana tafiya yamma ko yana tafiya gabas ko an tara shi a waje kaza ko an baza shi, wannan aikin Allah ne. Da haka manzo Allah yana wa Allah kirari da ayyukansa, yana tawassuli da ayyukan Allah. Shine mujriyas sahabi wa hazimal ahzabi, mai rusa rundunar makiya, shine hazim, mai rusawa. Ahzab ana nufin rundunar makiya, kamar yadda Allah ya ce sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Haka Allah shine mai rusa rundunar makiya. Ihdimhum, Allah ka rusa su, wansurna alaihim, ka taimake mu akan su. Wannan addu'a ce da ake wa makiya, an gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babul la tamannaw liqa al-adu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.